Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake kasance da ku bayan wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka karɓa. Akramakallah, kafin mu je hutu muna magana ne akan albarka da Allah subhanahu wata'ala yake saukarwa a cikin wannan dare na.
To, Babu shakka abubuwa suna da yawa.
Na'am.
Na ɗaya, watan ayyuka da ake samu na alkhairi a wannan dare, mafi girmansa mun ɗan faɗa ɗazu ko kuma a cikon wannan halkar ta wuce, shine cewa a wannan daren ne Allah ta'ala wata in ya karɓi aikin da aka yi, wanda wannan ayyukan mun ambace su a baya, min qiyamul laili wa min azkar wa min kaza wa min kaza, duk abin da kake ɗin nan in Allah ya amsa kuma ka dace da wannan daren a cikin shi kake yi, to Allah zai baka sakamakon ibada ta ɗan adam da zai yi ta shekara 83. Fatan mu, ya Ubangiji Allah ta'ala ka sanya muna ciki. Ubangiji Allah ka sanya muna ciki. Allah ka sanya ba wai wata shekara 83 ba, hada ma wata 4, har wata 4 a ciki, kaga ƙari ne. Banda wannan malam, kar ka manta Qur'ani a wani daren ya sauka. Ashe ko ba komai daren nan akwai alkhairi.
Ya cancanci a tsaya
Ya cancanta, ba ma ya cancanta ba, cancanta ma wa ziyada. Saboda haka a wannan daren ne mala'iku suke saukowa, wanda babu daren da mala'iku ke saukowa a ƙasa ma'ana kamar daren. Ba saukowa kaɗai ba, suna saukowa da alkhairi da kuma jin kai. Domin mala'ika ba saukowa yake da kayan tsiya ba, sai abin da aka ce ya zo da shi. Turannan rannan alkhairi suke kawowa. Ai kamata a ce da kai ake yi, amma a ce kana gida kana bacci, me za a baka? Kuma za ka yi watakila ba kana iya kwana 7 kana aikin banza. Daren nan guda ɗaya ta wani ɗan adam yake cewa to shi ya sha maganin bacci, don Allah za a yi a hana shi bacci. Na ce babu komai. Eh, a hana ka bacci. Ran naka gobara kuwa sai gashi ya fito a guje, har gari ya waye bai baccin ba. Na ce duba wannan fa, wancan ka ce an hana ka bacci, to da in ana karatun kiyamar laili wai kai baka bacci, to amma kuma nan kuma gashi wuta ta kama ka gudu. To ya baka tsaya ka gaya ma Allah ta'ala cewa ya za a hana ka bacci ba? A zai kwance ka ce ka yau bacci za ka yi. Ashe dan adam wauta ce, shi dan ne ke maka wasa da rayuwarka. In ka kuskura ka wuce baka sani ba, wala allaka la tudrika Ramadanan ati. Wataƙila wallahi billahi azumi mai zuwa ba da kai za a yi ba. Yo kam da yawa ai mun gani Malam Kabiru da su muka yi azumin bara, bara waccan wallahi dab da azumin suka mutu. So ya kamata ka fahimta daga wannan azumin fa an rubuta, an yi silin, an yi bandin ɗinka. Zai yiwu da kai za a yi baɗi kuma za a yi da Allah ya san wannan. So ya kamata ka fahimci a wannan daren ne mala'iku suke saukowa da rahama da alkhairi. Bari a raba da kai mana, bari a raba da kai. Sannan kuma haka nan man qama ha imanan, duk mutumin da ya tashi a wannan daren yana da imani da Ubangiji akan abin da Allah ya ce a yi, yana yi, yana mai kwaɗayin lada a wannan daren, to Ubangiji Allah zai bashi. Na ɗaya dai Allah zai gafarta mashi. Duk wanda Allah ta'ala ya taimaka a gafarta masa zunubansa, to malam me ya rage? Ramadanan imanan wa ihtisaban, manzon Allah ya ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Malam menene zaka nema a duniya? Ba wai wanda ma suke da tsawon shekaru ba. Yau malam Kabiru, ko kai ɗin nan irin dama ga da kai a baya ta shekara 10, 20, 30, Allah ya ce duk an yafe maka. Don Allah, hal hunaka shay'un aladhu min hadha? Akwai wani abin da ya fi daɗi a duniya a ce Ubangijinka ya gafarta maka ma taqaddam min dhanbik? To matsalar mu shine mukan ɗauki wancan wani abu ne ba bonus ba ne. Amma wallahi da ɗan adam zai gane ni'imar da Ubangiji ya sanya a darajar kadari kadai, in dai zai miƙe ya aiki. Shi manzon Allah saboda sanin hikimar da ke ciki, ai kana yuqi da ayalhu, kana yuhi laila kulla wa yuqi da ahlahu. Saboda sanin wannan garabasar, manzon Allah baya barin wani ma ya bacci a gidansa, kowa sai tashi. Saboda me? Kar ka haramta ma, a ka kai ka san daɗin abun, to ba za ka kuma ka sanar da wani daɗin ba shi ma ya samu.
Kuma akramakallah, abu ne sau ɗaya a shekara.
To sau ɗaya a shekara, ba shekara ba, kan ce a kwana 10.
Sau ɗaya a shekara.
Ai ba shekarar da yawa ba, a shekarar ma kwana 10.
Suna kamar don Allah a wannan kwana 10 ko mata bai kusanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma haka ya sanya ma Aliyu, in ka je ka yi kaza, ka yi kaza, kuma a tazilun nisa, ka nisanci mata. Mana so ake a wannan kwana 10 ɗan adam inda akwai karamni, ka san karamni?
Mm. Wannan tabarma.
Tabarma, eh, to sata a ƙasa.
Eh.
Sannan banda wannan, inda hali kaɗan ɗan rage kayayyakin majin daɗin, kwanta a gefe ɗaya, ɗan sa maka ɗan bargo da ɗan abin nan, kwanta a ƙasa. Malam, wai me ke so, me muke so mu zama? Matsalar mu sai duniya fa ta ƙare mana muke kuka.
Mm.
Ka ɗan adam yana kuka, ya ahli wa ya ikhwani alladhina labistum malabisi wa akhadhtum diyari wa akhadhtum amwali wa ana mas'ulun an hadha yawm al-qiyamati wahdi la tal'abanna bikum ad-dunya kama la'ibat bina. Me amfanin wannan wasiya kake inda ba ta da amfani? Kana gaya mutane wai ni ne, ya Ubangiji Allah, ni na tara kuɗin nan ne, wani gidajen nan sama da ƙasa, ya'yana kun shiga kun yi kaza, to ni yanzu ya za a yi kenan? Bayan ya ga mala'iku sun fara zuwa masu ƙwatar rai da ƙarfi ko da ba ka so. Wa ne musu masiya ne kada ma'ana duniya ta yi musu wasa kamar taimaka kai ka san ka halaka. Ma'ana duk mutumin da ya je gidan aljanna, idan ba kai ba ne ai ka halaka, ai wauta ce. So yi ƙoƙari ya zama da kai ake yi cikin abin da ake ɗin nan, ka yi ƙoƙari ka zama ka dace. Sannan kuma har yau yurja fiha ijabatu du'a. ولهذا أوصى رسول صلى الله عليه وسلم عائشة أن تقول فيها اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Watan a wannan daren ana kwaɗayin in ka roki Allah zai amsa. Daren kadari, ka gaya ma 'ya'yanka, ka gaya matanka, kowa ya tashi kuma ku ɗaga hannu ku ce Allah ga mu. Kowa ya roki abin da yake so. Su mata a da, mace mai hankali takan tambayi mijinta, me kake so misali in roƙa mana? Ka san mu namu na yanzu, Allah da ya gafarta mana, watan ko da account take da shi ba za ka sani ba. Balantana ma wai za ta roƙi Ubangiji, wai ta gaya maka wai mai zan roƙa, ba zai yiwu ka sani. Sai da ce Ubangiji ta'ala ka ɗora na kan shi kawai.
Eh.
Eh, ya Allah ta'ala kai nake roƙo, ya Ubangiji Allah ka sanya kai yi min wani abu. To ita ɗauka a'a dole ne miji zai riga ta mutuwa, ta ci gado daga ita sai 'ya'yanta. Ta manta la tadri la'alla Allah yahdithu ba'da zalika amra. An gane ko? Wataƙila ba ta gane ba, ita ce mai tafiya kiyamar kama wannan. So amma su matan da duk abin da za su yi to sukan nemi abokin shawara shine miji. Abokin shawara shine miji. Shi yasa daga cikin siffofi na macen ƙwarai, watan ba ta tona asirin mijinta, ba ta yarda duk wani abin ta sani na sirrin mijinta ne ba mai ji. Gara a kashe ta da a ci ta tona asirin mijinta ya wulaƙanta a bayan ƙasa. Ba ta yarda. Shi yasa ga mata a da sun yarda a kashe su su riga mijin gaba. Ai da yawa ga matar Usman dan Affan ba sai da aka kashe ta ba. A Najeriya nan ƙofar gidanka can Kaduna, matar Sardauna sai da aka kashe ta tukuna kana kashe mijinta. Su ba suna kokuwa ba ne akan gado, a'a. Amma na san matar take gaya min da bakinta, a jikin gidansu ana harbi, barayi sun zo, sai mai gidanta ya tashi ya ɗauko bindiga ya ce zai je ya taimaka wa maƙwabcinsa. Ta ci duninsa, ka san duni ko? Ta ci duninsa, ta riƙe shi gam, ta ce ina za ka? Ta ce zan je in taimaka wa maƙwabci. Ya ce ka tafi ka bani da wannan yayan. To ce muke aka yi mutuwa zai yi, wai yanzu in ka je ka mutu, in ka je aka kashe ka, wannan yayan ya zan yi da su? Kuma ya mutum ya bata kuma da yayan, amma ba a lokacin ba. Su tsarin Allah daban ne. Su ya kamata mu fahimta a wannan daren malam, to ana kwaɗayin Allah ta'ala idan an roƙe shi yana amsawa. Ka gaya matanka cewa ku yi kaza, dukkan su, duk wata ibadarka, wata ibada abin nan bukatunka ka yi, ba wannan mama wani kuma ya maka, don akwai wanda zai maka din kai baka sani ba.
Kenan aka kala mutum ya tattara duk bukatun shi. Na. Bukatu. Mm. Mm.
Ma'ana baka san ma ita wannan addu'a ba ta zo maka ba. Ya Ubangiji Allah ka taimake ni, wannan cina ce maka ya Allah ka sanya ta jarabawa, kai wani bai ma zo kanka ba. Wannan ce na gaya maka ya Ubangiji Allah ka rufa mishi asiri duniya lahira, kai baka sani ba. Wannan ce ce maka ya Ubangiji, to a tashi cikin dare ƴaƴanka su yi maka addu'a.
Kai ma ka yi musu addu'a. Matan ka su yi maka addu'a. Kai ma ka yi musu addu'a. Wallahi Malam Kabiru, ina shugabancin alhazai shekaru da yawa na jihar Kaduna. Wallahi in za mu je Arfa, sai na tara abokaina da sauransu in ce don Allah za mu je Arfa, kowa ya ma junansa addu'a. Ni ina da buƙatar addu'a a wurinku, kai ma kai min, kai ma kai min, kai ma kai min. In Allah ya so duk ɗaya ɗaya kun sai na yi muku addu'a. Domin idan Allah ya karɓi addu'a ta gare ka, ni ma za a sa mala'ika ni ma ya min. Idan ka roƙa min addu'a ban sani ba, ni ma za a sa min a ce walaka mithla. To irin wannan daren ita Aisha saboda tsananin sirrinta da manzo sallallahu alaihi wasallama, hatta abin da za ta roƙa a wani daren Allah ya amsa, sai ta tambaye mai gidanta. Ni dai ban sani ba, wallahi ban sani ba Kabiru, ka taɓa jin wata mata a garinku inda ka baro ɗin nan ta tambaye mu da Allah malam ga yamma mai zan roƙa? Ni dai ban sani ba, amma gaskiya mu na wajen unguwarmu gaskiya manya suna wannan.
Mm. Mm.
Ya kowace kawai to Allah ne gani ba cewa ne, ba cewa ne tana roƙon sharri ba, amma ta ba mu ji shawara mana.
Nasi eh. Mm. Gaskiya.
Kana ganin don Allah wani ne ya kamata ya roƙa? Su kuma abin da ya kamata ya roƙan nan, manzo sallallahu alaihi wasallam ba duniya yake kallo gare ka ba, lahira ka yake kallo. Duk wani abin da ka nema idan baka samu lahira ba kai asara. Wannan ya sanya sai ya koya mata addu'a. Ya Rasulullahi, me zan roƙa? Ya mai gidana, ya habibina, bawan Allah, me kake so in roƙa? Mana wanda muke tsammanin idan Ubangiji ya amsa na samu tagomashin duniya lahira. Sai annabi ya koya mata addu'a. Ji addu'a da ya koya mata. Ko quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Malam Kabiru, duba tsakiyar da farkon addu'ar da tsakiyarta da ƙarshenta. A dukkan ta baki ɗaya ba wani magana duniya a ciki. Allahumma innaka afuwun, ya Allah kai mai afuwa ne. Kuma waye bai san Ubangiji Allah da afuwa ba? Ka ɓata mai rai ya halice ka, ya yi ma kaza, ya yi ma kaza, ka zage shi ma, amma kuma sai ya baka abinci, kuma ya baka lafiya, kuma ya baka kariya, kuma har ma aka yi ruwan sama, goben ka je gona kuma ka noma kuma ka ɗago ka ci.
Gaskiya.
Umman da Allah ba zai maka wannan. Yau dole ka zaga unguwarku ba sai hana maka mutuwa ba, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Ta ce to, ice to Allah ta'ala mai afuwa ne, kuma yana buƙatar afuwar shi.
Mm.
To ya Ubangiji Allah, ni kai mun afuwa, ka rangwanta mun. Kenan a matsayin na bawa wanda ke ni mai laifi ne, mai kaza ne, ya Ubangiji tun da kai mai son afuwa ne, ya Ubangiji Allah ka rangwanta mun.
Mm. Mm.
Duba, bai ce mata mota babba ba, ko raƙuma, ko kuma garken shanu, ko gidaje, ko bayi, ko ƙarfi, ko kaza, ko ƙasa, ko kaza, duk bai kawo wannan ba.
Mm. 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 Mm.
Sai an bata mata wancan. Idan baki samu wancan ba, ko an baki wannan aikin tsiya ne.
Allah musta'an, Allah na makaranta.
Ka fahimce ni ko? Yanzu kaga su inda yanzu ne, mai ke tsammanin zaka ce ai karanci na farko shine to kin san dai ba mu da gida.
Mm. Mm. Da mu da huta.
To na dai babu gida, mu samu gida dai mu huta.
Mm, huta. Eh.
To ne suka tafi lahira masu da gida, su ba su huta ba?
Tashi da gwagwalan haya.
Ko su ba su huta ba kenan? Ba shi ba ne.
Mm.
In za ka roƙa, roƙi sama.
Akarwakallahu, a ranar mu cewa lokaci yayi.
To
Amma wannan addu'a akarwakallahu za mu ɗaura ta a farkon darasin mai zuwa Allah ya kai mu.
to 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 ba damuwa, to ba damuwa.
Masu sauraro da kallon Afirka TV 3, lokaci ya mana halin nasa, za mu dakata a nan. A shiri na gaba za mu ɗaura bi idnillah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.